Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Jerin abubuwa guda shida da idan mace tana yi wa mai son ta su, to tabbas babu wani abu da zai raba su sai dai mutuwa. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyo. A yau a wannan bidiyo za ku ji wasu abubuwa guda shida wanda duk macen da take yi wa mai son ta su, mutuwa ce kaɗai ke raba su. Da fatan za mu amfana daga wannan bidiyo. Gaba ɗaya ita mace halayenta da kuma ɗabi'unta su ne ke sa ta yi dace ko kuma ta samu mijin aure na gari irin wanda duk wata mace take buƙata da take da burin ta aura. Sai dai kuma ba duka mata ne suke da irin waɗannan tunanin ba. Wasu suna tunanin cewa kyawunsu da iya kwalliyarsu ko makamancinsu shi ne zai haifar musu ko sama musu da irin mijin da suke buƙata ba. Ga wasu halayen da maza ba su cika bari mace mai irinsu ba ba tare da sun aure ta ba. Na farko, mace mai yaba kyauta. Namiji yakan yi saurin kamuwa da soyayyar macen da ya fahimci cewa ba ta raina duk ƙanƙantar kyautar da aka yi mata. Irin waɗannan matan nan take mazan da suke soyayya da su suke burin ganin sun aure su. Na biyu, nuna maka gaskiya da gaskiya. Ba duka maza ba ne ke sa'ar samun matan da ke son su tsakani da Allah ba. Yawancinsu soyayyar da mace za ta yi wa namiji da akwai wani abu da ke a ranta, amma da zarar namiji mai hankali ya fahimci mace na yi masa so ne tsakaninta da Allah ba wai don wani abunsa ba, babu wani buri da ya rage masa illa ya ga ya mallaki wannan macen ta zama matarsa, domin son da take yi masa na tsakani da Allah ne. Sai na uku, mace mai tsoron Allah. Mata da yawa tsoron Allahnsu a baki ne, bai cika kasancewa a aikace ba. Wannan ya sa da zarar namiji ya ci karo da macen da take da tsoron Allah a cikin lamuranta na zahiri da na baɗini, Allah Allah yake ya ga ya auri wannan macen kafin ta kuɓuce masa. Na huɗu, mace mai iya sadaukar da kai. Mazan da suka yi dacen gamuwa da macen da takan iya yi ko barin wani abu saboda soyayyar da take yi musu, wannan macen ba ta kuɓuce musu ba su aure ta ba. Ba duka mace ba ce za ta iya yi ko barin yin wani abun da ta saba yi ko take son yi ba saboda namijin da ba ta aure shi ba. Wannan ne ya sa maza masu nutsuwa idan sun ci karo da irin waɗannan matan, tabbatarwa suke yi sun zama matansu, sannan suke samun nutsuwa. Na biyar, macen da ba ta da ɓoye-ɓoye. Yana da wuya ka samu macen da za ta iya fitowa fili ta faɗa maka gaskiyar yadda abu yake. Hakan ya sa maza da dama ba su cika yarda da ɗaukan zantukan matan da suke aure ba, bare ma na wacce ba su yi aure ba. Sai dai su maza masu yin rantsuwa da zarar sun ci karo da macen da ba ta da nuƙu-nuƙu ko ɓoye-ɓoye, a nan suke tabbatar da cewa sun ga matar aure. Na shida, macen da ba ta da riƙo. Da yake shi lamarin aure lamari ne na yau da kullum, hakan ya sa maza suke gudun macen da ta cika mita ko dawo da abin da ya riga ya wuce a lokacin da aka samu wata matsala. Hakan kuma ya sa da zarar namijin da ya san abin da yake yi ya ci karo da macen da take mantawa da abin da aka yi ya wuce, a lokacin ne suke nuna sha'awarsu na son aurenta. Waɗannan su ne cikin jerin abubuwan da maza masu hankali da natsuwa suke auna macen da suke burin ganin sun aure ta tana da su ko ta gaza waɗannan fanni. Da fatan mata za a daure a siffantu da halaye da ɗabi'u masu kyau da za su iya jawo rububin manema ba masoya ba. Allah ya datar da mu, amin.